الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna darasi na 63 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab. A yau kwanan wata 29 ga watan 6 shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shine ya dace da 23 ga watan 2 shekara ta 2020 miladiya. Insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatu wannan littafi mai albarka. Muna cikin bayani dangane da aikin hajji, mun gama, za mu shiga sabon fasali da malam zai yi mana bayani akan ci gaba da inda annabi ya tsaya a aikin hajjinsa an tariqi tafsil. Malam ya ce: faslun. ثم أفاض إلى مكة قبل الظهر راكبا، فطاف طواف الإفاضة ولم يطف غيره ولم يسعى معه، هذا هو الصواب، ولم يرمل فيه ولا في طواف الوداع، وإنما رمل في طواف القدوم. ثم أتى زمزم وهم يسقون، فقال: لولا أن يغلبكم الناس لنزلت فسقيت معكم. ثم ناولوه الدلو فشرب وهو قائم. قيل لأن النبي صلى الله عليه وسلم لأن النهي عن الشرب قائما على وجه الاختيار، وقيل للحاجة، وهو أظهر. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ya je ya yi jifa, to sai kuma ya gangara ya tafi Makka kafin azahar, yana kan abun hawa don ya yi ɗawaful ifada. Ɗawaful ifada shine ɗawaful hajji. Ya kama hanya ya tafi daga Mina kenan, tunda da a Mina yake, ya gangara ya shiga Makka, ya je masallacin Kafa. Malam ya ce bai yi wani ɗawafi kafin wannan ba, kuma bai yi sa'ayi a tare da wannan ɗawafi ba. Wannan shine zancen da ya fi. Ɗawaful ifada ɗin kawai ya yi. Walam yarmul fihi, bai yi wato ramalu ba, wannan sassarfa da ake yi, kamar da na yi muku bayani, galiban shi ramalu, sassarfan da ake yi idan an je dawafi, ana yi ne a dawaful qudum. Wala fi tawafil wada'i, haka dawafin bankwana ma bai yi wannan ramalu ba. Wa inna ma ramala fi tawafil qudum, annabi ya yi ramalu ne, ya yi sassarfan nan a dawafi na wato farko. Idan mutum ya shigo aikin hajji ko ya shigo umra, dawafin da zai fara yi shine ake ce da shi dawaful qudum. To a wannan ne mutum zai yi wannan sassarfa zagaye guda uku, yana mai dan gudu-gudu haka, sannan na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai yana a hankali. To dukkan dawafi da ake yi a wannan dawafi ne na farko ake yi. Amma dawafin da mutum zai yi shi bayan ya je Mina ya zauna, ko kuma yana cikin gari yana yin ya yi umra yana dawafi na nafila, ba a wannan sassarfa din, ba a yin wannan ramalin. Ko da kaga wani yana yi, to ko dai rashin sani ko kuma ganganci, wannan kenan. Sannan an ce annabi ya yi wannan dawafi ne shi kaɗai na ifada a wannan rana, bai yi dawafi, afwan, bai yi sa'ayi ba tare da shi, saboda kamar kirani ne ya yi shi annabi, ba wai ya yi tamattu'i ba ne ba. Sannan abu na gaba, sai ya wuce Zamzam, ya tarar da mutane suna shan ruwan Zamzam. Ya yi sha'awar ya sauka tunda yana kan abin hawa ne a lokacin. Ya ce da ba don mutane kasu yi muku rinjaye ba a kaina, za a samu cinkoso ko wani abu makamancin wannan, to da sai na sauka nema a in sha ruwan nan tare da ku, kuma in shayar da mutane a nima wannan ruwa na Zamzam. Wannan yana nuna mana idan an yi dawafi ana so a sha Zamzam. Shi yasa aka sunanta duk mai dawafi kana gamawa za ka je ka sha Zamzam. Kuma shi Zamzam ana shan sa ne ana yin addu'a, ana yin addu'a. Akwai hadisi hasan: ma'u Zamzam liman shuriba lahu. Ruwan Zamzam idan mutum ya sha shi ya yi addu'a, yana sha ya yi addu'a, ko bayan ya sha ya addu'a, Ka sha da niyyar wata buƙata da kake so Allah ya biya maka, to Allah yana biya wa mutum bukatarsa in ya sha ruwan Zamzam. Kamar mutum bai da lafiya ne yana sha, ko kuma yana buƙatar wani abu yake sha, Allah yana karɓa. Ruwa ne, ma'un ne mubarakun, ruwa ne mai albarka. Annabi ya faɗa a cikin hadisi, ta'amu tu'min, kamar ma a matsayin abinci yake shi ruwan Zamzam. So wanda Allah ya hore masa ya samu dama, ya yi ƙoƙari ya tanadi Zamzam a gidansa yana amfani da shi, don kuwa ma'un ne mubarakun, ruwa ne mai albarka. Duk wanda Allah ya hore masa ya rinka saya jarka jarka yana ajiyewa, yana amfani da shi, da shi da iyalinsa da 'ya'yansa, saboda ruwa ne mai albarka. Kuma dama amfanin dai dukiya an same ta a yi amfani da ita. Kar mutum ya ce ai yana da tsada, to amfanin da zaka samu ya fi kuɗin da zaka bayar. Ai akwai albarka. Kuma duk wanda ya je aikin hajji ko umra to ya rinka shan ruwan Zamzam. Ya sai annabi ya sha wa huwa qa'im, ya sha ruwa alhalin yana tsaye. A riwayar Imam Muslim kenan. Aka ce to yaya annabi ya sha ruwa a tsaye alhali kuma an samu hani da ya gabata cewa bai halatta ba a sha ruwa a tsaye? Kun san haramu ne mutum ya sha ruwa a tsaye ko ya sha abin sha a tsaye, haram ne. Akwai riwaya da ta zo ma cewa duk wanda ya sha wani abu a tsaye to ya amayar da shi. Duk wanda kaga yana shan ruwa a tsaye to ya yi kuskure. Kuma abin mamaki, bincike na Turawa ma ya tabbatar. Wani babban likita a India wata rana yana ba da irin fa'idoji nasu ne likitoci, ya ce duk wanda yake son zaman lafiya a rayuwarsa a cikin mutane, yana son Allah ya tsare masa lafiyarsa, to ya kula da abubuwa kamar haka. Ya rinka yawan shan ruwan zafi, warm water ko hot water. Duk wanda yake son lafiya, Allah ya tsare masa lafiyarsa, ya kuɓuta da larurori masu tarin yawa, uncountable larurori, to ya rinka shan ruwan zafi, ruwan ɗumi haka kuran, farin ruwa mai ɗumi ka rinka sha, ko dai shayi ko kuma dai ruwa dai haka, ya zama mai ɗan ɗumi-ɗumi ba mai sanyi ba. Sannan kuma ya ce mutum ya yawaita shan ruwa, shine abin da aka fi son a jikin mutum, ya yawaita shansa ruwa, saboda shine mafi rinjaye a jikin mutum. Duk wata larura ta ciki ko larura ta hatta laruran nan na zamani, su hawan jini, su aiwa sauransu, yana magancewa. Kuma ya ce ruwan a rinka shansa alal riq, kama a ce mutum da farko farkon abin da mutum ya tashi, ko da daddare irin ƙarfe 3 ko 4, farkon abin da zai fara sha ruwa ne. Wani mai son zaman lafiya kenan. Farkon abin da za ka sa ruwa, kuma ka sha shi da yawa da gaske. Sannan abu na biyu ko na uku, ya ce kada mutum ya yadda ya rinka shan ruwa a tsaye, lalle ya rinka zama. Ban sani ba musulmi ne ko ba musulmi ba wannan likitan, ni dai na gan shi a bidiyo yana bayani. Irin manyan likitoci ɗin an zo ana hira da su a talabishin ɗin ƙasar, kawai ana musu tambayoyi irin na ƙwararru da suka san lafiyar ɗan adam. Ya ce kada mutum ya yadda ya rinka shan ruwa a tsaye, sai dai inda larura. Ka sha ruwa a zaune, ka sha ruwa a zaune. To kaga abun mamaki, annabi ma ya karantar da in za a sha ruwa, a sha ruwa a zaune. Akwai hani akan shan ruwa a tsaye sai dai inda larura. Kuskure ne mutum ya daga kwalbar lemo yana kwankwadarta yana tsaye, ya daga kwalbar madara yana sha a tsaye, wannan kuskure ne. To ya za a yi kuma gashi an samu annabi ya sha a tsaye? To shi ne suka ce annahyu an shurbi qa'iman ala wajhi al-ikhtiyar. Wannan ra'ayi ne na biyu na wasu malamai, suka ce hanin nan da aka yi, akwai dai hanin. To su wani masu sassauci ne, suka ce hanin da aka yi a sha ruwa a tsaye, mutum yana da zaɓi ne, Ko ya sha a tsaye ko ya sha a zaune. Ra'ayi ne daga cikin rayukan malamai. Wasu kuma suka ce a lil hajati wa huwa azhar. Annabi ya sha ruwan nan ne a tsaye saboda buƙatar haka. Ai akwai cinkoso ne, ba zai yi sauka abin nan ba, ba ni sunan shi, wani yanayi ne na larura, ba zai iya zama ba. Da haka ba wai annabi ya sha wannan ruwan ne saboda kai tsaye halal ne mutum ya rinka shan ruwa a tsaye ba. Wannan magana ce mai muhimmanci wadda ya kamata mu kula da ita ƙwarai da gaske. Zance mafi inganci shine rashin halaccin a sha ruwa ko a sha abin sha a tsaye. In dai wani abu za ka sha, to ka yi ƙoƙari ka samu wurin zama, ka ɗan gida ka zauna, ko ba komai saboda lafiyarka. Da ni likita ne da sai ta muku bayanin me yasa ba a sha a tsaye din. Amma dai ƙwararrun likitoci, ba fa ƙananan likitoci fa yan abin nan ba, manya na duniya wanda suka san abin sosai, sun burin ƙasa sosai, to suna bayani akan haka. So jama'a, ina ba da shawara a rinka shan ruwan zafi. Wani ya ce ya je wata ƙasa, ya je hotel ya ci abinci, sai ya ce a bashi ruwan sanyi. Sai aka ce ai babu. Sai ce babban hotel irin wannan ba ruwan sanyi? Suka ce ruwan sanyi kake sha? Suka ce ai poison ne ai ruwan sanyi. Ƙwarai kuwa, ku tambaya duk wani wanda ya san me yake yi, ba zai gaya muku ruwan sanyi yana da amfani ba. Amfaninsa ɗaya, in ka ji zafi kawai watakila ka sha ka ji daɗin, amma kuma effect ɗin, illar da zai maka, kisan mummuke yake yi. Ku ji da kyau da babban baki da wasali. Ka ga mutum an ɗauko mai ruwa a fridge, har wani me yake, har wani gumi-gumi yake ta baya, buɗe balle kwalbar ko robar ya kwankwada mai sanyi. Wallahi akwai haɗari. Kuma galiban shi ruwan sanyi ko wato illarsa zai tambaye ka ne a ƙarshen rayuwarka, ko kuma duk wata larura idan ta kama ka ta mura ko tari ko wani abu, ka rinka yi kenan, ka iya zuwa kai ta tari saboda ya ragargaje dukkan na'urorin naka na nan cikin kirjinka. Za ga kirjinka bayi da ƙarfi, pneumonia ta kama ka, a'a wane ne ya kama ka, musibu dai ga sunan. Wannan magana ku je ku tambaya duk wanda za ku tambaya, ku ji ya gaya muku ruwan sanyi haɗari ne a rayuwar ɗan adam. Kuma ko ciwo mutum ya zo ciwo ciwo, sai ka ji ana tambayan likita yana cewa wai da ka sha ruwan sanyi? Eh, da ya sha. To yanzu yana tambayan ka. Wallahi duk wanda ya sha shi sai ya tambaye shi, inda yana nisan kwana ko sai kaga illarsa. Amma fa yana da daɗi a ji haka. So mutum ya ƙoƙari ya nisance shi, ko lemo mai sanyi ko ruwa mai sanyi yana da haɗari ba kaɗan ba, kamar yadda mai ko man gyaɗa shi ma yake da haɗari a jikin ɗan adam. Ku yaƙuri ku ɗebi karatun a haka ya zo yau kuma da ruwan sanyi aka fara. Allah ya kuɓutar da mu. Victims waɗanda suka shiga larurar ruwan sanyi za su muku bayani. Ka yi ƙoƙari ka rage, ko baka iya sha ka daina ba, ka rinka ragewa, ka rinka ragewa, ka rinka ragewa. Musamman haɗarinsa ka ci maiƙo ka ɗora shi, ai ya fi komai illa wannan. Ka ci maiƙo ka ɗora shi, ka ci ƙosai ba ni ruwan sanyi, ka ci nama ka sha mai ka ɗora ruwan sanyi. Ka lura yanzu ko kwano ne yake da mai, idan ka zo wanke shi ka sa mai ruwan sanyi, ya yake? Daskar yake. To yanda ka sha wannan ruwan sanyin, to haka yake zuwa yake daskaran maka da wannan man a hanyoyin jininka, ya hana jininka gudana, kuma ya dankare ya zama ma kitse. Kuma daga cikin bala'i daman da ke kama ɗan adam shine in ka bari kitse ya yi developing a gangan jikinka. Amma ka lura idan kwano da mai a jiki aka ɗebi ruwan zafi aka zuba masa, ya yake yi? Narkewa ke. To shi duk abu in ka ci a jikin ɗan adam ana son ka narkar da shi. Ko abinci ne in ka ci baka narkar da shi ba, ka yi motsi ba, kwanta, sai ka samu food poison. Duk abu idan ka ci ana so i narke, shi yasa ake so ka motsa jiki. Allah da ya halicce mu sai ya yi mu Ƙofofin jikinmu sai muke fidda gumi. Ai wannan gumin alheri ne ai. Wannan motsa jikin da kake yi, wannan gumin yana fita, to lafiya ce. Ba ga ko mota ma da bature ya ta sai mata salansa ba? Duk ranar da salansa ta toshe mota akwai matsala, ba za ta ba. To kai ma duk da kake toshe ba ka motsa jikinka, wannan gumin yana fita, ka jike sharkaf da gumi ɗin nan, to akwai damuwa. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske wallahi. To sai kuma maganan dawafi da annabi ya akan dabba. Ya halatta mutum ya yi dawafi akan wani abu, ko akan keke, ko irin keken guragun nan, ko irin wannan abunan da ake jan mutane. Inda ana hawa dabban ma yanzu, inda za ka iya samu ka hau, to ba laifi ba ne. Wa fi sahihi an Ibn Abbas tafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i ala ba'irihi yastalimu rukuna bi mihjanihi. Annabi ya yi dawafi akan raƙuminsa, yana taɓa wannan arrukunin alhajar al-aswad kenan da sandarsa. Mun karanta wannan da ku. Fadalla alal jawaz. Yace wa fihi mislahu min hadisi Jabir, akwai irin sa hadisin Jabir. Wa fihi li an yarahu an-nasu wa li yushrafa wa li yas'aluhu fa inna an-nasa ghashawhu. Wai me hikimar da ta sa annabi yayi dawafi akan abun hawa? Na farko suka ce wato dan mutane a hango shi, ana ta cinkoso, wai ina annabin, ina manzon Allah, kowa so yake gan shi. To dalilin ƙoƙarin ba ni sunan shi a gan shi din sai a cutar da wasu, ko ba haka ba ne? To shine sai ya ce bari dai ya hau sama kawai a gan shi, wali yushrafa kenan, a gano shi daga sharaf sama, wali yas'aluhu. Sannan kuma duk mai fatawa mai tambaya in ya hango shi ga can zai ɗaga hannu ya ce ya Rasulullah, ina da tambaya. Amma in yana ƙasa to cunkoso zai yawa a ita turereniya. Wannan daga cikin dalilan da ya sa annabi ya yi ɗawafin akan abin hawa, ba wai dan ba shi da lafiya ba, saboda mutane ghashawhu sun lulluɓe shi. Wa hadha laysa bi tawafil wada'. To wannan dawafi dai ba dawafil wada'i ba ne, dawafin bankwana kenan. Akwai dawafi na bankwana, shine dawafil wada. Duk wanda ya je aikin haji ko umra, in dai ya gama abin da zai gama kafin dai ya bar Makka, to ana so ya dawafi na bankwana. Shi ɗakin Allah ana masa bankwana. To wannan dawafin da yake mana bayani ba dawafil wada'i ba ne. Yace wai fa innahu tafa laylan wala tawafal qudum, wa kuma tawafal qudum ba ne, da daddare yayi. Fa innahu ramala fihi ولم يقل أحد رملت به راحلته ثم رجع إلى منى. Yayi arramalu, duk da cewa dai babu wanda ya ce dabbarsa ta yi ramalu da shi, tunda kaga za a ce ya ramalu, to kuma ai akan dabba yake. Daga nan kuma sai koma Mina. Sabanin dai malamai ne da maganganunsu akan wani irin dawafi ne. Shine ce waqtulifa hal sallar zuhra biha aw bi Makkata. An yi saɓani shin annabi yayi sallar azhar a Mina ne ko a Makka? Shi ma duk sun faɗa. Wa tafat Aisha ta fi zalika al-yawmi tawafan wahidan. Nana Aisha ta yi dawafi guda ɗaya. Wa sa'at sa'yan wahidan ajza'aha an hajjiha wa umratiha. Ta yi sa'ayi guda ɗaya, dawafi ɗaya, sa'ayi ɗaya, wanda shi ya isan mata akan hajjinta da umranta, ba guda biyu ba. Wa tafat Safiyatu zalika al-yawm. Mata annabi na Safiya ita ma ta yi dawafi a wannan rana. Sun mahadat, sannan kuma sai al'ada ta zo mata. Ta gama dawafinta na dawaful ifada kenan, sai kawai jinin al'ada ya zo mata. Dawaful ifada na ga muku dawafin hajji. In mutum duk alhaji ya gama hajji ba yana dawowa ya dawafi ba? To shine dawaful hajji. To wannan matar ta Safiya bintu Huyay ibn Akhtab ta zo tana gama dawafin nan, kawai sai al'ada ya zo mata. Ashe matan annabi ma suna al'ada, suna al'ada. To shikenan sai aka bata hukunci cewa wannan dawafi da ta yi na al'ifada to ya wadatar mata an tawafil wada'a, ba sai ta yi dawafin bankwana ba. Daga nan sai zama shari'a, duk matar da ta yi dawafinta sai larurar al'ada ya zo mata kafin ta bar Makka, to wannan dawaful ifada da ta yi shikenan ya isa mata, ba sai ta yi dawafin bankwana ba.
Bara a ce saboda tana al'ada sai ta jira al'adan nan ta yanke sannan ta je ta yi dawafin ban kwana ba. Ku kula da wannan hukunce hukuncin, suna da amfani. Wani lokacin abin yakan yanko wa mutum, ko ka je da iyali ko ka tura iyali, haka haka din ta same su. To tunda ba karatu ake ba, ba zuwa makaranta ake ba, sai kaga duk an dulmiye, an rude, an rasa yadda za a yi. Yawwa, so in dai mace ta yi dawaful ifada, to ba sai ta yi dawaful wada'i ba, ya isan mata, kamar yadda za mu zo mu maimaita a baya nan gaba. Shi yasa, na'am, to dole dawaful ifada dole sai ta jira. Ai shi dawaful hajji ne, ko dai ta jira ko kuma in ta tafi aikin hajjin ta bai cika ba, dole sai ta jira. Larura kenan, Allah kiyaye. Eh, sai ta jira, sai ta jira, ta jira jinin al'adar ta kammala. To wannan ma an ce mata ta tafi ne saboda ba mamaki ba za ta ƙara kwanakin da har jinin zai gama ba sannan ta yi dawaful wada'i. Kuma shi ma wannan yana nuna mana dawafin bankwanan nan yana da muhimmanci. Shi dawafin bankwana idan an yi shi ba, daga nan shikenan kuma ba za a sake dawowa harami ba. Idan mutum misalin an ce jirgin su zai tashi ƙarfe 8 na dare, alhazai ana kiransu za su fita tun da la'asar. To idan mutum ya je ya yi sallah a zahar, to sai ya dawafinsa na bankwana, sai ya dawo masauki, ya shirya kayansa, ya shiga mota ya jira. To daga nan kuma bai zai koma harami ba. In ya koma harami kuma, to dawafin ya karye, sai ya sake sabo kenan, tunda ai an ce bankwana aka yi. فاستقرت سنة صلى الله عليه وسلم إذا حاضت المرأة قبل الطواف أن تقرن وتكتفي بطواف واحد. Suna ta tabbatar cewa idan mace wato jinin al'ada ya zo mata kafin ta yi dawafi, to za ta yi an takrina, sai ta mai da shi ta yi kirani, sai ta haɗu, sai ta wadatu da dawafi guda ɗaya. Ma'ana ta juya aiki, ta juya manufar aikin hajjin, niyyar ya koma kirani, sai ta wadatu da dawafi ɗaya, sa'ayi guda ɗaya. Wa in hadar ba da dawafil ifada ajza'aha an dawafil wada'i. Idan kuma ta yi, ba ni sunan shi, al'ada ne, bayan ta yi dawafil ifadanta sai al'ada ya zo mata, to wannan dawafin ya wadatar mata. Ina fata ana fahimta. Sun maraja ila Minan min yaumihi zalika fa bata biha. A wannan rana dai da annabi ya dawaful ifada, a ranar ya koma Mina kuma ya kwana a can. Wannan yana nuna mana lalle wajibi ne alhazai a rinka kwana a Mina, kada a dawo Makka a rinka kwana. Akwai masu wayo, wai wayo suke yi, in an yi jifan nan na ranar sallah sai su zo su kwana a dakunan su, da safe su yi wanka kawai sai kaga sun koma Mina a yi ta harkoki. Can yamma tana yi sai su daɗa gudowa su fito. Kuna ɓata kanku lokaci ne, kuna yaudara kanku. Ku bi sunna ku huta, Allah ya ba ku ladan aikin hajjin ku. Falamma asbaha intazara zawal shamsi. Annabi da ya wayi gari a Mina sai ya jira sai da rana ta yi zawali. Falamma zalat masha ila jamra, sai yayi tafiya. Rana ta yi zawali, mana ta bar zenith na sama, ta bar tsakiyar sama. To shine sai ya fita dan a nuna mana lokacin da ake yin wannan jifa din. Yayi tafiya da kafar sai je wajen jifa. Walam yarkab, bai hau abin hawa ba. Fa ba da bil jamratil ula, wannan jifa na kwanan washe garin sallah kenan. Ya fara da wurin jifa na farko, allati tali Masjidul Khaif, wurin da yake kusa da Masjidul Khaif, sunan masallaci ne yana nan har yanzu. Faramaha bi sab'i hasayatin wahidatan ba'da wahidatin, ya jefi wurin nan da tsakuwar kwani guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya. Ya ƙulu ma'a kulli hasa, ga addu'a da ake yin an zo za a jefa kowace tsakuwa: Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma taqaddama anil jamra amamaha, sannan ya ƙara gaba. Daman na gaya muku wancan karatun mu a baya, idan ka baro Mina, wurin jifan farko za ka tarar da shi a dama da kai, ko in ƙaramin aljamratul as-sughra, a jefe ta tsakuwa guda bakwai, sai a ƙara gaba kaɗan. Shine ce summa taqaddama, sai dan ƙara gaba kaɗan daga wannan jamra ɗin gabanta, hatta ashala faqama mustaqbil al-qiblati, ya dan matsa kaɗan haka ya bar wurin, sai ya tsaya ya kalli alƙibla. Yanzu ya yi jifan farko, to kafin ya je wuri na biyu ga abin da ake, za ka ɗan gangara kaɗan sai ka tsaya ka kalli alƙibla. ثم رفع يديه, ya daga hannayensa, wa da'a du'a'an tawilan bi qadri suratul Baqara. Ya daga hannu yayi addu'a, yayi addu'a, dan a nuna ma aikin hajji na a cike yake da addu'o'i. Yayi addu'a, ya roki Allah iya gwargwadon da mai karatu zai karanta suratul Baqara. Kai, masha Allah, annabi akwai addu'a. Thumma atal wusta, Ina yan gaggawa, yan maza maza mu tafi, don Allah mu yi mu gama, Alhaji ni fa na yi nawa, kai kana bata lokaci, da Allah ka zo mu tafi. Haka ake yi in an taho da sabon Alhaji, a gigita shi, a ruɗa shi, wanda abin nan yana nan ba baya nan ba, duk mutum ya biya gigice, zai gani yake kaman abin zai tafi. In ka ɗauki ɗan gaggawa ya je hana ka bin sunna, mu da Allah sauri muke, kai kaza kaza kaza. To idan kai jifan farko, za ka matsa gefe, za ka yi addu'a, ka kalli alƙibla, sai kuma ka daɗa matsawa kamar yadda shi yanzu annabin ya yi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara matsawa ya je gurin ta tsakiya. Faramaha kazalika, sai ya jefe ta kamar yadda ya jefi wancan da tsakwarkwani guda nawa? Guda bakwai. Sun man hadara za ta yasar, ya gangara ta ɓangaren hagu, mimma yalil wadi, wajen ɓangaren shi kwari ɗin kenan, dan a lokacin kwari ne. Yanzu ko an gina shi, an yi bene, an yi waye, an yi sama da ƙasa, an gyara shi, ba wani kwari a gurin. Wa waqafa mustaqbil al-qibla, shi ma rafi'an yadayhi yad'u qariban min wuqufihi al-awwal. Yayi jifa na biyu, sai ya daɗa matsawa ta hagun ɗinsa. Daman da yadda zaka matsa ta ɓangaren hagun ne. Sai ya je bayan ya jifa na biyu, ya je ya sake tsayawa ya yi addu'a irin kwatankwacin tsayuwar da ya yi a addu'ar da ya bayan jifan farko. Yanzu a tunanin ku suratul Baqara za ta karantu a minti nawa? Awa ɗaya ko? Idan mai saurin karatu ne ya buga ta awa ɗaya, amma dan alallaba ka ai zai kwashi awa 2 ma ko ɗaya da rabi ai. Awa 2 da rabi kai ko banda ƙari ma. To dan koyo kenan. Almuhim dai mu tsaya a tsakiya, mu ce awa 1 ko awa 1 da wani abu. Yanzu dan Allah malam cikin alhazanmu, Allah na tuba, Allah kai mana afuwa, waye yake iya jure yayi wannan abu? Masu ɗan ƙoƙari su tsaya minti 3 ne, far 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 far, mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, yana sauri ya gama, wai sauri yake wai ya gama wai. Kuma ga addu'o'in nan da buƙatu, ya buƙatun gidanka da na iyalinka da na abokananka ma ai ya ishe ka abin addu'a, ballantana naka buƙatun. To kun ji dai sunna, annabi yana tsayawa in ya jifan farko ya addu'a kamar awa 1, ya daɗa wucewa ya jefi guri na biyu ya addu'a kamar awa guda. Ya ce sannan kuma ya ce a summa ata jamratal Aqaba fastaftana alwadi wa ja'ala albayta an yasarihi. Ya zo jamratul Aqaba, babban dutsen kenan wurin jifan wanda ya jefa a jiya sallah, ya shiga cikin kwarin, ya tsaya daidai dutsen, ya sanya ɗakin Allah a hagun ɗinsa. Na muku bayani a aikace wancan karatun. Ya ce faramaha bi sab'i hasayatin kadhalik, ya jefi wannan guri da tsakwarkwani guda bakwai kuma du. Kaga bakwai a farko, bakwai a na tsakiya, bakwai a na ƙarshe, nawa kenan? 21. To ranar 11 ga watan sallah, 11, to duk Alhaji sai ya je yayin wannan jifan. Kuma kun ga dai a wurin jifan kansa wurin ibada ne. To haka washe gari ma 12 ga wata, 12 ga sallah, Alhaji sai ya je ya yi wannan jifa ɗin da tsakwarkwani guda 21, kuma kowace tsakuwa zai ce Allahu Akbar. Sannan ga addu'o'in da ake yi. Malam, duk wanda Allah ya masa arziki ya jan aikin haji, Allah ya azurta shi. Wallahi nake gaya muku, ga wanda yake da addini, yake da wato sha'awar bauta wa Allah, malam, akwai sha'airullahi wajen bautar Ubangiji da addu'a, malam, bila adadin. Wallahi Allah ya soka in ya baka dama ka je aikin hajji, to ko umra ma za ka je, malam, ai ka more, ka yi ta addu'a, ka ta roƙon Allah, kuma ka dawo bayan aikin hajjin nan ka rinka ganin abubuwa sun buɗe, masha Allah, Allah ya karɓi addu'a ka kenan. Amma wani yana nan ana ta haɗa kuɗin, eh, ana ta haɗa su, ana ta haɗawa. Yanzu nan aikin hajji ma da Allah ya sauƙaƙa shi, malam, akan iya yin aikin hajji nan gaba ɗaya a cikin sati ɗaya. Haka ne? Wallahi sati ɗaya, sati kwana 10. Yanzu an fi daɗewa fa a umra akan hajji. Wannan kamfanin international ɗin da ake za a saita maka kafin a tafi Mina watakila da kwana ɗaya, kai wani ma jirgin sa ranar za a tafi Mina, ko kafin a tafi Mina da kwana ɗaya. Kana zuwa yau ka sauka, washe gari kawai an shirya kaya za a tafi Mina. Kwana nawa ake a Mina?
Kaga ka tafi ranar nawa ake? 8 ga wata ake tafiya ko? Ka tafi ranar 8 ga wata, ka kwana ɗaya. Daga nan za ka wuce Arfa washe garin 9 ga wata ko? To sai ka kwana, ka baro Arfa ka zo Muzdalifa ka kwana, ka kwana biyu. Washe gari ya zama nawa? 10 ga wata. Sai ka taho 10 ga wata ranar sallah kenan, ka yi jifan ka, ka yi yankan ka, ka yi askin ka. Ba ni sunan shi Mina ka kwana, kaga kayan kwana na uku kenan, ranar washe garin sallah kenan. Ka daɗa zuwa ka yi jifan da muka faɗa yanzu, ka daɗa dawowa, ka daɗa kwana, kaga kwana huɗu. Ka zo ka yi jifan ka. To a kwana 4 za ka iya gama aikin hajjin. Kuma yanzu a kwana hudun nan dai kana da booking ɗin jirgi, kana gamawa, in dai baka yi wa manta akhara ba, baka jira ka kai 13 ga wata ba, ka zo ka Jidda ka hawa jirgin ka dawo kai aikin hajjin ka a kwana 4. Kuma wallahi mutum yana da kuɗi zai yi wannan. Akwai wanda ya ce shi ko hotel ma bai ma kama ba, ka ya kama ma hotel ma bai ma kama ba. Ka amma akwai wayo wallahi. Ya ce setawa ne malam. Ce ya aka? Ya ce ina da jirgi na sauka a Jidda kafin abin nan washe gari da tafi damun da na sauka da daddare, na gama dawafi na, na yi waye waye da sauransu, kawai na zauna a masallaci na yi yan zikirai na. Washe gari da asuba kawai muka shirya muka tafi Mina. Ya je ne mutantinsa, ya je wannan abun. Ya ce ana dawowa ranar sallah, to daman kwanan da zai amina ai da tantinsa. So kawai ana dawowa ranar sallah da ya dawaful wada'insa, ai dawaful hajjinsa, kawai sai hada dawaful udumi, ai dawaful wada'i, kawai sai ya tafi Jidda. Yana zuwa jirginsa ƙarfe 12 na dare ko ƙarfe kaza, kawai hawa sai ya dawo. Duka duka a kwana 5 yayi, ko hotel ɗaya bai zauna ba. Yanzu mutum yana da wannan arzikin, yana da wannan dama, ai ya kamata yi, musamman waɗanda suke uzurori, manya-manyan mutane waɗanda ba su da lokacin da za su zauna. Yawanci manyan shugabannin nan duk haka suke yi, ba za ku gansu ba sai Amina, a nan za ku haɗu da su. Ana gama hajji ranar 12 ga watan nan da jirginsu a ranar sun gama, kawai sai su dawo gida, kuma aikin hajjin su yayi. Illa kawai wanda suka riga su zuwa sun fi su falala, saboda sun ta sallah a harami, sun ci shinkafa kaza, sun ji zikiri, ko ba haka ba ne? Ai gaskiya ne. Yawa, sun sha madara sun warware. In banda ma ganganci waya zan je wannan ƙasar na cewa zan yi kwana 5? Ha, bayan da ake cikin wahalar na kasa, ai gwanda ka je ka dan sha iska. Wallahi tallahi ka ci abinci mai kyau malam na kuɗinka. Eh, na'am. Amma dai ta can ai tafi nan, ai kwanciyar hankalin ma da wannan. Sai dai kawai shi wannan gogon naka kuma bai je Madina ba, da dai cewa daman ya kamata ya je Madina, yana da kyau ya kai ziyara da sauransu. Ya yi haka, yana da kyau ya je, gaskiya bai kyauta ba, amma dai aikin hajjinsa ya yi. In mutum ya je ya dan zauna ya huta wallahi. Mutum ya zauna ya huta, Allah nake gaya muku, ka huta, ka ci abin da Allah ya kore maka, kuɗinka ne wallahi, ka ci BTA ɗinka. Kuna tare da ni? Sun maraja wa lam yabqa indaha. To sai kuma ya dawo, amma bai tsaya a Jamratul Aqaba, jifan gurin ƙarshen nan, shi ba a tsayawa a yi addu'a. Wannan is very important ku gane. Addu'a gurin jifan farko ɗaya ana yi, gurin jifa na biyu ana yi, amma wurin jifa na uku ba a yin addu'a, to juyowa ake yi. Kuma gaskiya shi ya fi, saboda ma rashin kawo cinkoso da ainihin abin nan. Inda ce kowa zai tsaya a wurin ƙarshen, Allah da hikimarsa za a samu cinkoso, wurin ya ƙi tafiya, kuma sai zama ba a shar'anta ma a yi addu'ar ba. Wasu ka ce lidiqil makan, tun a wancan lokacin wurin akwai matsi, wa huwa asahhu, shine ya hana shi ya addu'ar, ba wai dan ba shari'a ba ne ba. Inna du'a'ahu kana fi nafsil ibadati qabla al-firagh minha. To ga wata matsala, ku lura duk addu'o'in nan da annabi yayi a cikin ibadar aikin hajjin yayi, ba wai ba ya gama ba. Ina fatan kuna fahimta. Kaga yanzu inda ya gama jifan nan, to sai a ce wataƙila yayi addu'a a wajen jifan, to sai yayi a ciki qabla al-firagh minha ko faragh minha, kafin a gama. Falamma rama jamratul Aqaba faraga rami, yayin da ya gama jifan a Jamratul Aqaba, babban gurin jifan kenan, aljamratul kubra, to kaga ya gama. Wa du'a fi sulbil ibadati afdalu. Allah karim, yin addu'a a cikin ibada shi yafi a waje. Kaga masu addu'a bayan an idar sallar farilla, kawo salata na goma goma, qul huwallahu ga walidan kafa uku uku, ya kafi ya shafi, hasbunallahu wa ni'mal wakil ga tsofaffin kakanninmu, wane ne wane ne? La, Ba a yi, bid'atun, yawwa, ba a so ka yi addu'ar ka a cikin sallah. Idan ka yi ruku'i, in kai sujada ka yi addu'a, in kai tahiyya ka yi addu'a. Addu'ar da zaka kimtsa ta a cikin ibadarka ta tafi da sallarka shine addu'a fi sulbil ifadati afdalu. Ya fi a ce sai bayan ka'ida da sallah ka daga hannu ana ta yi. Wani wallahu tana da kyau tabbas, ya kafi ya shafi, masha Allah, tana da kyau. Salatin annabi yana da kyau, amma kowane abu mutum zai yi, ya yi shi a wurin da idace ya yi shi. Ina fatan kuna fahimta. Yawa, addu'a bayan sallah mun sha yin bayani, zancen da ya fi inganci du'a ibada ne ake yi, ba du'a mas'ala ba. Allahumma anta salamu wa minka salamu, la ilaha illallah wa la sharika lahu, har zuwa ƙarshe, waɗannan su ne ake. Amma ba a daga hannu a yi addu'a bayan sallar farilla, sai dai bayan sallar nafila, wannan ya halatta a yi. Kun gane ma'anar wa du'a fi sulbil ibadati afdalu ko? Walam yazal fi nafsi hal kana yarmi qabla salati aw ba'daha. Ibn Qayyim ya ce bai gushe ba a cikin raina dai ina ta tunani, shin yana yin jifa ne annabi kafin sallah ko kuma bayan sallah? Wallazi yaghlibu ala zanni, abin da yasa ba an ce sai rana ta yi zawali ba, to sai yayi azahar sai ya jifan, ko sai yayi jifa yayi azahar? Tunda in dai zawali ta yi, ai kaga lokacin sallah yayi, to kenan lokacin jifan lokacin sallah azahar ne. To ya ce a raina yana ta saka mun bayan sallah ne ko kuma kafin sallah yayi. Wallazi yaghlibu ala dhanni annahu qablaha, abin da yayi firin jaye a raina a bisa zato yana jifan nan dai kafin ya sallah ne. Li anna Jabiran wa ghayruhu qala kana yarmi idza zalat shamsu. Jabir da wani cikin masu riwaya suna cewa annabi yana yin jifa ne kafin rana ta yi zawali, afwan, idza zalat shamsu kai, idan rana ta yi zawali. Faslun, wani fasali ya ce wa qad tazammanat hajjatuhu sitta waqafatin liddu'a. Abun mamaki, aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wuri guda shida masu muhimmanci gaba ɗaya na addu'a ne. Wuraren tsayawa guda shida duk addu'a ake yi. Yace alal safa, kaji ɗaya, akan safa addu'a, wa alal marwati addu'a, wa bi Arafa, a Arafa addu'a, wa bi Muzdalifa, a Muzdalifa addu'a, wa inda jamratul ula, wajen jamratul ula da muku bayani yanzu addu'a, wa inda jamratul asaniya shi ma addu'a. Ka duba wannan wuraren gaba ki dai annabi addu'a yake, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Duk Allah ake kira, ba wani dan adam ake kira ba. Yace wa khataba bi Mina khutbatayn yawm an-nahri wa taqaddamat. Mun karanta Amina yayi huɗuba guda biyu ranar sallah, mun yi bayani. Wasaniya, huɗuba ta biyu, fi awsati ayyam tashrik, a tsakiyar kwanakin nan na yanyane, sune ayyam tashrik, kwanakin nan na sallah, ko ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, kwanakin yanyane ake cewa, kwanakin yanka nama a shashanya. To yayi huɗuba a cikin wannan kwanakin na adan sallah. Wastazana wal Abbasu an yabita bi Makkata layali minan min ajli siqayatihi fa adina lahu. Abbas bafan annabi ya nemi izinin annabi cewa da Allah a bashi dama ya rinka kwana a Makka maimakon kwana a Mina, tunda a Mina ake kwana ko. To shi Abbas ya ce a bashi dama ya rinka kwana a Makka saboda shayar da alhazai baki da suke shiga Makka su fito. To shi kuma aikinsa yana zuwa yana ɗebo ruwa yana shayar da su. Don Allah ka ji wannan mana. Na farko hukuncin za mu ɗauka a nan gurin wajibcin kwana a Mina ɗin, tunda da halal ne a je a kwana a Makka, to da Abbas ba zai nemi sai annabi ya bashi izini ya je Makka ya kwana ba a kwanakin nan. Kenan wani yana nuna mana dole ne a kwana a Mina ya ko alhazai. Amma annabi ya ba wa Abbas dama ya je kwana a Makka saboda siqayati, yana shayar da alhazai. Ku duba babban annabi ne fa, sahabin annabi, babban annabi sallallahu alaihi wasallama, amma yana sha'awan yayi aikin alheri. Kun san me yake zuwa? Yake ta ɗebo ruwa da raƙuma, ya ta ɗebo ruwa a gadon bayansa, ya ta ajiye tulu-tulu na ruwa, duk alhazai in sun zo ita ba su ruwa yana shayar da su. Siqayatul hajj. Wannan al'adar ita ce har yanzu za ku ga Larabawan nan suna da ita. Kana zaune a masallaci na Makka ko harami na Makka ko na Madina, za ga wani ya ɗauko kwano da irin roba-roba ɗin nan na wannan na shan ruwan Zamzam, kurin ya ɗebo ruwan Zamzam yana ta bi sahu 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 yana ba mutane.
Wai su ma su tuno wannan sunnan da Abbas yake su ma su yi. Yanzu ma na gani a hukumar Saudiya, Allah saka musu alkhairi, amma wata ma gora aka yi wa wannan ma'aikatan nasu, ko wata gora ne suke ɗaura ta kamar irin ta feshi abu nan ɗinnan, sai su ɗaura a baya. Ba wani abu ne, ruwa ne da kofuna, saboda wai ko da wai kana zaune a sahu baka so ka tashi ka je can wajen shan ruwa, to kana sahun ka za a kawo ma ruwa ka sha. Yana goye da ruwan nan niki-niki, yana bi sahu-sahu da ɗan famfo, sai ya zaro kofi sai ya tsiyaya maka. Ga wasu kuma su kuma suna ta yawo da plus plus na shayi da kofuna kofuna, sahu sahu, sai ga ana miƙa hannu ana karɓa. Su fa mutanen nan fa su kam su wato sun saba da a bayar, bayarwa suke yi. Mu ko mun saba a bamu mu karɓa. Hidimar wato service na humanity, su so suke yi su samu abin da za su yi su taimaka. Wallahi akwai yaron na taɓa gaya muku a karatu, yaro ne ƙarami a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muka lura duk shekara idan an zo Ramadan, wani guri gaban labirari inda ɗalibai suke karatu, babu Umar da babu Usman, yaran nan su ƙanana ne, sai su zo su rinka shimfiɗa, suna kawo dabino suna shayar da mutane. Sannan kuma duk satin duniya, duk Alhamis, duk Litinin, masallacin Annabi sai an shimfiɗe shi da shimfiɗa saboda masu buɗe baki. Yaran nan muka gansu, ashe wai babansu ne yake yin wannan aikin na shimfiɗa wannan sahun, ya sa leda yana kawo da bine da haisa da madara da waye yana bayarwa. Da baban ya mutu, talakawa ne fa, amma yaran nan suka ci gaba, suka ce ba za su bar abin da ubansu yake yi ba. Yaya kuke yi? Ashe wai banki suke irin na yara ɗin nan. In sun samu riyal 5, riyal 10, su jefa a banki. In sun samu riyal kaza, riyal kaza, wani lokacin kuɗin in bai isa ba uwarsu ta cika musu. Sai su je su yi robar dabinan nan, riyal 20, riyal 15, riyal 10, su sayo guda uku, guda huɗu, sai su faffasa, sai su wawwatsa, sai a zo ka ga mutane suna ta zama suna yin buɗe baki. Kullum sai sun yi wannan duk sati. Mu yanzu yaronka a gidanka, yaronka in ya samu abu sai maza ya ɓoye, ba zai ma ba wa ƙannansa ba, kuma kana kallonsa ba za ka yi masa faɗa ba. To ko ya girma haka zai yi, ko ya girma gola zai zama, in ya samu ba zai taimaki yan uwansa ba. Shine zaka ga mutum yana da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, yana da rufin asiri, kai kuma kana galabaici. Allah ya jarabe ka da talauci, shi kuma Allah ya jarabe shi da arziki. Kana galabaici, kana cikin wahala, billahi alazim bai zai taimaka maka ba. Uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Sai ka zo kai bayani, wani ka san al'amuran rayuwar nan, dole ka sai kai haƙuri, yanzu haka Allah ya ajiye ka, dole kai haƙuri, al'amura sun yawa, kaza kaza. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, kana cikin larura har ka kwammace gwanda ka je ka tambayi wani aboki a kasuwa ko wani makoci, ka tambaye shi ya taimaka maka, ba za ka iya zuwa gurin kaninka ko yayanka ya taimake ka ba. Saboda me? Mun gini akan ba ma so mu bayar. To su haka suke taimaka mutane. Kuma duk alhajin da ya je umra sai ya ci sadaka, ko yana so ko baya so. In dai zai zauna a masallacin manzon Allah ya buɗe baki, in Allah sai ya ci dibinin sadaka, sai ya sha ruwa. Ko bai ci sadaka na dibino ba, ya sha ruwa na sadaka da za a ɗauko a bashi yana zaune. Su sun saba suna taimako. Amma mu yanzu duk kullum idan azumi ya zo a ta huɗubar Juma'a, jama'a dan Allah a taimaka, za a sai buhunan gero ƙwaya 5, za a dinka dama koko ana ba mu buƙata. Sai an ce dan Allah, dan Allah. Shi ba a gidansa ba kokon yake sha ba, amma an ce ya kawo buhun gero a rinka damawa a kawo masallaci. Wani kuma ya taimaka ya ba da siga a dan zuba koko da siga fa a masallatan mu fa yau fa robar fa bata kwana. Koko da siga ko kunu da siga fa a masallatan mu, in dai da siga sai an shanye shi. Wallahi in kaga ba a sha shi ba, babu siga ne. Talaucin ya kai nawa ne, nawa za ka yi koko a nawa? So su shi yanzu Abbas kaga ba kuɗi ba ne da shi, amma yana da lafiya, yana da ƙarfi, yana da lafiya, yana da ƙarfi. So zai je ta ɗiban ruwa yana rarraba alhazai suna sha. Yanzu ba gashi ya zama tarihi ba. To ka yi ƙoƙari ka aikata alheri kafin ka mutu. Lalle a rayuwarka ya zama kai ɗin akwai abin da mutane suna ƙaruwa da kai ta ɓangaren ka kai. Lalle ne kada ka bari ya zama cinye du kake yi. Allah ya baka kai ɗaya, baka iya yi wa kowa komai. Akwai haɗari wallahi.
Wasta'adhanahu ri'a'ul ibli fil baitutati kharij Mina inda al-ibli. Sannan kuma masu kiwon raƙuma su ma suka nemi izininsa, suka ce a ba su dama tun da su makiyaya ne, a zo mai kiwo ya zo aikin hajji ta kwana a Mina, dabbobi ina za su yi kiwo? Kaga dole a bashi dama. Suka ce to suna so a ba su dama za su rinka kwana a wajen raƙuman su, ko dan security ma kuma ko dan a dan kai su kiwo a je a dawo ko. Fa arkhasa lahum an yarmu yawm an-nahri, annabi ya yi musu izini ya ce su yi jifan su ranar sallah, thumma yajma'u ramya yawmayn ba'dahu yarmunahu fi ahadihima. Kaga daman kwana uku ake ana jifan ko, ranar sallah, ranar washegarin sallah, ranar 12 ga sallah ko. To su wannan masu kiwon raƙuma za su yi jifan ranar sallah, sannan su koma wajen raƙuman su ba laifi. Sannan idan sun zo ba sauran jifan kwana 2 ba, to kwana biyun nan annabi ya ce ya halatta su yi ɗaya in advance, su ɗauko jifan gobe su yi shi a yau, su haɗe wannan kwana biyun su yi jifan a rana ɗaya su tafiyar su. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu kunci a cikin wannan addini, kuma haka aka yi. Qala Malikun zanantu annahu qala fi awwali yawmin minhuma. Maliku ya ce to ni dai ina tsammanin ko cewa yayi a ranar farko. Yanzu a nan gurin za ka yi tambaya ka ce to ranar 11 za su yi jifan ko ranar 12? Ranar 11 ne za su yi jifan, kaga ba sai sun dawo 12 ba, ko kuma su ƙi ranar 11 ɗin su bari sai ranar 12 su haɗe ga baki ɗaya. Ya ce to yana tsammanin a ranar farko za su yi kamar ranar 11 kenan. A fi awwal yawmin minhum thumma yarmuna yawman nafari, ranar tafiya su yi jifa, ko ba haka ba. Wa qala Ibn Uyaynata fi hadha alhadith rakhasa lirru'a'i an yarmu yawman. Ibn Uyayna ya faɗa a cikin hadisin an yi rahusa ga masu kiwo su yi jifan rana ɗaya, wa yada'u yawman, su yi ɗaya su bar ɗaya. Fa yajuzu lit-ta'ifataini, ko haka ne ko, lit-ta'ifataini bis sunnati tarkul mabiti bi Minan. Waɗannan ɓangarori guda biyu, da masu shayar da ruwa da masu kiwon dabbobi, su ne ta'ifataini. To ya halatta in sun ki kwana a Mina, kaga suna da uzuri. To kai fa alhaji, ka baro kuɗinka, ka biya kuɗin biza da kuɗin hotel da kuɗin menene, ka taho aikin hajji, kurin ka bari wani ya zo ya lalata maka aikin hajjinka. Kai da Allah alhaji, ku zo mu tafi mu je mu kwana kawai ma dawo gobe. Da ka ba tambayan malamai ba komai. Wani fa wala gigita yake da hajijiya yake zuwa ya je ya dawo fa. Duk abin da ka sani annabi ya ce ai wallahi sai sun saba, sai sun saba, kana kallo a zahiri. Wani ya ce kai ni fa ihramin nan ya dame ni wallahi. Kace kai ta zama ba wando a jikinka ba gidaje kenan. Allah ya sauke. Abubuwa ga sunan da yawa wanda ake na kurakurai ba a tambaya. Kuma malamai su ma ya kamata su ji tsoron Allah, wanda ake ba su kujeru su je su yi wa'azi. Malami ya tafi wa'azi, mai kun ya je wa'azi ta yawo yana bin gindin 'yan siyasa. Amina, ka je rumfar wannan, ka nemo wani, kai da aka biya maka kujera dan ka je kai wa'azi, ya kamata a ganka da loudspeaker ka a gadon bayan ka kana zagayawa tanti tanti, da yanda ka je ka gani ka yada sunna, kai da'awa. Amma a biya wa mutum kuɗi a je a neme shi ya narke ma kwata kwata, a neme shi ba a same shi ba. In ka gan shi to gwamna ya zo ana zagaye, suna nan ana ta zare ido. Ku ji tsoron Allah wallahi al'azimu. Ta wa amma ramyu fa innahum la yatrukunahu, jifa ba za su bari ba, bal lahum an yu'akhiruhu ila al-layli, a inji Ibnu Uyayna, za su jinkirta zuwa dare a wannan kauli. Wa lahum an yajma'u ramya yawmayn fi yawmin, za su iya hada jifan kwana biyu a rana ɗaya. Wa man lahu malun yakhafu daya'ahu, to duk wanda yake da tarin dukiya yana jin tsoron kada dukiyar ta bata, aw maridun yakhafu min takhallufihi anhu, wato ko mara lafiya da yake jin tsoron wato ciwon nasa, ko kuma mutum yana da mara lafiya da ya tafi ya bari a Makka, wannan shi ma ya iya zuwa ya abun nan. Au kana maridan la yumkinuhu albaytutatu, ko kuma shi din ne mara lafiya ba zai iya kwana ba. Dan yanzu gaskiya akwai ciwon da ba za ka iya kwanciya a Minan ba, ba za ta kwantu ba, kana buƙatar likita yana maka allurai, kana buƙatar kulawa. To kaga da marasa lafiya, da wanda yake da mai jinyarsa da yake jinya, da wanda yake da wata dukiyarsa da yake jin tsoron kata salwanta, duk wannan suna da dama ba sai sun kwana ba.
Saqatat anhu bi tanbihin nassi ala haula. Wannan kwana ya faɗi da kansa saboda nassi yayi tambihi a kansu. Walam yata'ajjal fi yawmaini, annabi bai gaggawa ya gama aikinsa a kwana biyun nan na bayan sallah ba, bal ta'akhkhara hatta akmala ar-ramya fil ayyami thalatha. Annabi yayi jinkiri har sai da ya jinkirta jifan nan nasa na kwanaki guda 3, yayi su cip cip. Kaga wa man ta'akhkhara fala isma alaihi kenan, liman ittaqa ko. Wa afada yawm as-sulatha'i ba'da az-zuhri ila al-muhassabi. Ranar Talata bayan azhar, bayan ya cika kwana na 13 kenan, sai kuma ya tafi wani guri da ake ce da shi al-muhassab. Khalilai ya uja bil muhassabi wanzila wala tabqiya an haifihi mutahawwila. In ji mai ishiriniya ko? Eh, ishiriniya ce. Yawwa. Wallahi duk muna karanta ai kai wacce sa suke wai ba ma san annabi, wai ba a san annabi. Wallahi na zauna na karanta ishiriniya nan da gaske a gaban malami. Eh, muna san annabi wallahi. Al-muhassab din sunan wani wuri ne da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikin hajji ya tafi. Zamu ta maimaitawa kuma shine al-abtahu, wani suna al-abtahu. Wa huwa kuma khaifu bani Kinana, ko al-muhassab ko al-abtahu ko khaifu bani Kinanata. Fawajada Aba Rafi qad daraba qubbatahu hunak. Anan ne ya samu Abu Rafi ya kafa qubbarsa. Wa kana ala siqalihi tawfiqan min Allah azza wa jalla duna an ya'murahu bihi sallallahu alaihi wasallama. Ya same shi yana tare da iyalinsa, kuma dace ne aka samu, masha Allah. Ba wai annabi ne ya ce je ka kai ba, kawai sai annabi ya tarar da shi a wurin. Fa salla bihi dhuhra wal asra wal maghriba wal isha'a wa raqada raqadatan. Anan suka yi sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, kuma ya dan rintsa kaɗan, shine raqada raqadatan. Thumma nahada ila Makka, daga nan ya rinƙura daga al-muhassab din ya tafi Makka. Fa tafa lil wada'i laylan sahara. Dawaful wada'i ma cikin dare yayi, can wajen ƙarshen dare. Wa ragibat ilaihi Aisha tilka laila an yu'miraha umratan mufradata. A wannan lokacin mata kenan masu mulki kenan. Nana Aisha an gama wannan wahala kuma ta zo gurin manzo Allah ta ce tana so lalle annabi yayi mata wata umrar, ma'ana ya raka ta ya sa ta yi wata umrar daban kuma, saboda ta samu matsala ta taho jinin al'ada ya zo mata ba irin yadda sauran mata suka yi ba. Fa akhbaraha anna tawafaha bil baiti wa bis safa wal bil marwati wal marwa qad ajza an hajjiha wa umratiha. Sai ce mata ai dawafin da kika yi da sa'ayin da ke tsakanin Safa da Marwa ya Aisha, ai ya ishe ki akan aikin hajji da umra, ba wai sai na sake zuwa na saki na raka ki kin yi wata umrar ba. Fa abat, ta ce ni dai annabi, ni dai ina son yi wata umrar. Ka gani mutanen nan ba sai dai a hankali fa. Wallahi tallahi nake gaya maka, duk yajinka wallahi malam, duk bawanka wani lokacin dole sai ka bi su. Kaga fa annabi ne ce ba sai kin yi ba, sai ta ce a ibada ce za ta ƙara yi. Fa abat illa an ta'tamira umratan mufradatan. Kaga shi yake cewa addini yayi fa ko bai yi ba, shi ya bata fatawar. To amma ita tana jin kamar ta samu wata tawaya, umran nan tata bata cika ba, tunda jinin al'ada ya gindaya mata, ta cakuɗa aikin hajjin ya koma ta yi kirani ko ta yi ifradi misali. To shi ne take so ta zo ta yi wani aiki, wani umarar daban. Ka duba matar annabi amma tana son bauta wa Allah. Da ya ga ta dage, fa amara akhaha an yu'miraha min at-tan'im. Yace ina Abdurrahman dan uwanta kenan, ya ce zo zo ka raka ta. Kaga a lokacin ba a nemi wani sahabi ko wani matashi aka ce ku je ba, a'a sai neman mata dan uwanta. To ba laifi in matarka za ta yi tafiya ko za ta yi wani abu, ka nemi kaninta ko danginta ko dan uwanta ka hada su ka ba su kuɗin mota ko ka sa ke kai ta a mota, ba laifi ba ne. Amma ka nemi yaron ka na kasuwa ko wani abu makamancin ka hada su, akwai hadari wallahi, kuma ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya hada ta da dan uwanta ya ce ki je. Kuma wannan yana nuna maka idan yana nuna mana cewa idan mace ta dan dage akan wani abu in ba saban Allah ba ne, ai haƙuri a bita abin da ta faɗa din, tunda alheri ne, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, ta dage tana sosai, annabi ya ce aje ayi. Yace fa faragat min umratiha laylan, cikin dare ta gama umrar, cikin dare. Summa wafatil muhassab ma'a akhiha fi jawfil layli. A cikin wannan dare suka taho tare da dan uwanta Abdurrahman. A cikin wannan dare suka tarar da annabi a gurin.
Wannan yana nuna mana security da kuma sa ido akan iyali, akan matarka. Ba wai ko ka ce to kin gama, ni dai ina can na tafi. A'a, dan haɗa ta da wani dai. Kun ga yanzu in a real sense ai za ta iya yin umra ita kadai ko? Za ta iya, ai babba ce mata na Aisha ce. Za ta iya yi, ko ba ta san Makan bane, ko ba ta san wurin bane, ta sani. Amma saboda mutunta mace, Islam yana ihtiramul mar'a, yana girmama mace, yace dan uwanta ya raka ta, kuma aka raka ta din, kuma ya dawo da ita har wurin. Kaga wannan yana nuna mana duk mai addini ya kamata yana kula da matarsa. Na gaya muku a karatu, wani wai yana ɗauka matarsa suna zuwa unguwa da mota, abokinsa ya ce, "Ashe kai banza ne, cikakken banza, kullum kawai ta rena ka, kai ta ɗibanta a mota kana yawo da ita, kar Allah ka ɗora ta a daidai sau ko ka sa ta a tasi." Wai banza ne tunda yana ɗaukan matarsa a abu nan. To yanzu kai in baka ɗauki matarka kai ta unguwa ba, ko baka sa ta a motar da Allah ya maka arziki ba, me amfanin wadatarka? A irin wannan rayuwar da ake ci, kana gani ka tura matarka motar haya ko ka sa ta a daidai sau wani ya je haɗa ƙugu da ita, kuma kana da rufin asiri. Ba gwanda ma ka haƙurantar da ita ba da inda za ta je, ko baka da lokaci ka samu ranar da kake da ɗan lokaci ka ɗauke ta ku tafi. Ka ga nan duk wa'azin nan da muke, wata ran kwa gamu da iyalanmu muna zagayawa a gari. Allah to ai yafi ai shine mutunci, shine kima. Annabi da kansa yana raka matansa unguwa. Kar mu zama muna rayuwa irin ta kasawa, rayuwa ta rashin, wato ba ni sunan shi. Yanzu wani umra fa ba zai tafi da matarsa ba, sai dai ɗebi abokansa su tafi, sai ya tura yaransa na kasuwa ya ce je kai ta umra, saboda alhaji ne akwai kuɗi. Aikin hajji ba zai tafi tare da ita ba, sai ya haɗa ta da wani yaransa da ya biya masa a kasuwa, sai ya ce ku je da hajiya ma za ta su tafi. Shi ba zai ji kishin ya ɗauki matarsa su tafi da ita ba. Kuma maimakon ya samu ɗan uwanta na jini wanda shi kansa ido zai sa a kanta akan abubuwan da za ta yi kuma halal ne, to ba zai yi ba, sai dai ya sa wani. Ina ta maimaita wannan abun saboda wallahi wannan kwamaci Allah malam ana yin ta. Sai mutum ya zo ya biya wa matarsa umra da yaransa na kasuwa, su tafi su je hotel ɗinsu, ga ɗaki ga ɗaki. Mace mai rauni irin wannan zamani, mai rauni, su tafi Jidda sayayyan kaya, su shiga tasi tare. Wallahi ba ka da kishi, wallahi ba ka da kishi, ba ka da kishi dan uwana. Ka je ka ba abokanai, su abokanai me za su yi maka? Ai ba daidai ba ne. Da suka dawo, annabi ya ganta a wannan daren, ya ce faraktuma, kun gama? Qalat na'am, ta ce ƙwarai kuwa. Fanada bi rahili, a cikin daren annabi ya ce to kowa ya tashi, yanzu za mu tafi Madina. Fartahalan nasu, mutane suka dora sirri akan abun hawa aka tafi. Ashe jiran da aka yi sahabbai karab kacab a wannan shekarar gaba ɗaya, annabi ya hana tafiya, aka yi ta jira sai Aisha ta gama umrarta ta dawo. Kaga wannan Allah ƙara mata yadda. Wannan ya nuna Nana Aisha fa lamba ɗaya ne a wajen annabi na ba. Annabi yana son Nana Aisha, yana ƙaunata, kuma yana nuna cewa duk mutum mai kishi ya kamata ya mutunta matarsa, ya girmama matarsa, ya tsare mata darajarta. Wannan shine soyayya din na gaskiya. Ba kuma wanda ya magana, ana zaune ana jira sai ta dawo. Ya ce ki haƙura mu tafi, umrarki da hajjinki, ɗawafin nan da ke guda ɗaya sa'i ɗaya ya isa miki. Ta ce in sai ta yi. Ya ce to ɗan uwanta Abdurrahman je ka raka ta, ta je ta yi cikin dare ba. Ta je ta yiwo ta dawo cikin daren, annabi ya ce ku tashi mu tafi. Aka kama hanya za a bar Maka a tafi Madina. Ba matsala a hanya, lami lafiya, ba kidnapper zuwa yan fashi da makami, kawai kama hanya aka yi aka tafi. Wa fi hadith aswad fi sahihi anha falaqiyani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mus'idun min Makkah wa ana munhabitatun alaiha. A hadisi na ƙarshe yace wannan yake cewa hadisin Aswad, sai manzon Allah ya gamu da ni, ni ina haurawa zuwa Makka, shi yana haurawa zuwa Makka, ni kuma ina gangarowa, ko kuma au ana mus'idatun wa huwa munhabitun, ina haurawa yana dawowa, ko ina dawowa yana haurawa, kamar yadda riwaya ta samu saɓani. Fa fihi annaha talaqaya, annahuma talaqaya. A wannan riwayar na Aswad yana nuna Nana Aisha ba dawowa ta tarar da su ba, annabi zuwa ya tare ta, haɗuwa suka yi a hanya a wannan riwayar. Wa fil awwal annahu intazaraha fi manzilihi. A riwayar farko kuma yana nuna mana annabi ya jira ta ne a wurinsa, a gidansa. Fa in kana hadisul Aswad din na mahfuzan fa sawabuhu laqiyani wa ana mus'idatun min Makkata. Idan har hadisin Aswad daidai ne wannan wanda Ibn Qayyim ya kawo, to yana nufin Ta ce ya gamu da ni ina haurawa zan yi Maka, wa huwa munhabitun ilaiha, shi kuma yana gangarawa zuwa tafiya kenan. Fa innaha qadat umrataha, a lokacin ta gama umranta, summa as'adat limi'adihi, sannan ta haura dan ta je ta yi masa bankwana. Fawafathu, sai ta haɗu da shi, wa qad akhadha fil hubut, ya fara gangarwa ila Makkata, shi ma ya zo Maka lil wada idan bankwana din kenan. Walau wajhun ghairu hada, akwai wata fuskar ba wannan ba da za a iya yi. Huwa sunna aw manzilu ittifaqin ala qaulaini. Wannan almuhassab da aka zauna, shin wai sunna ne in alhaji ya gama aikin haji sai ya je muhassab, ko wuri ne kawai na mahaɗa, wancan ya zo, wancan ya zo? Wannan ala qaulaini ne. Wasu sun ce lalle alhaji.